Hakika annabin Allah Annabi Ayyuba alaihi salam, labitha bihi bala'uhu 18 sana. Bala'i ne na rashin lafiya da ƙurajin da suka fito mai ga jiki sai da suka tsaya gare shi shekara 18. Farafadahu alqarib wal ba'id, na kusa da na nesa kowa ya yarbe shi, kowa ya fita batun shi. Don haka an yi jinya, an taimaka, an yi kaza, har kowa ya gaji, na kusa da nesa kowa ya bashi. Illa rajulaini, sai mutum biyu, kana min akhassi ikhwanihi, sun kasance cikin mafi kusa cikin yan uwa ne, cikin mafi keɓanta yan uwa ne, su biyu kadai da mata ta suka tsaya. Kana min akhassi ikhwanihi bihi, sun kasance cikin mafi kusancin yan uwa ne da shi. Kana yagdu ilaihi wa yaruhani, sun kasance suna zuwa inda shike da safe da yamma, ba su bar shi ba, duk bala'in da ya shiga da rashin lafiya, safe da yamma suna shiga inda shike. Faqala ahaduhuma li sahibihi, sai rannan sun fito da inda shike, sai ɗayan yake ce ma ɗayan, watan shi ma ya fara gajiya, ya ce tu'lin wallahi laqad aznaba ayyubu dhanban ma aznabahu ahadun min al'alamin. Yace a hito a faɗi gaskiya, Annabi Ayyuba yayi zunubin da babu wanda ya taɓa yin cikin talikai, babu wanda ya taɓa yin shi, zunubi ne don shi Allah ya jarabce shi. Faqala lahu sahibuhu, sai ɗayan abokin shi sai ya ce mai, wa ma zaka, ni ya auku kake ganin cewa wani zunubi yayi? Qala munzu 18 sana lam yarhamuhu Allah. Shekara 18 yanzu Allah bai sauka sai mai rahama ba, Allah bai cire mai abin da yake ciki ba. Fa yakshifu ma bihi, ya kuranye mai abin da yake ciki. Falamma raha ilaihi, lokacin da suka koma inda shike da yamma, lam yasbir ar-rajulu hatta zakara dhalika lahu. Shi ɗayan wanda aka gaya ma sai kasa haƙuri har ya gaya mai, ya ce ɗazu da muka fita inda kake, ka ji abin da wannan ya ce, ya ce wani zunubi ne kawwa Allah wanda babu wanda ya taɓa yin iri ne, shine Allah ya maka wannan jaraba ya saka cikin wannan hali yau shekara 18 ba Allah bai kuranye ma shi ba. Faqala Ayyuba alaihi salam salatu wassalam, sai Annabi Ayyuba alaihi salam ya ce la adri, ban sani ba, zai yiwu, amma ni dai a sani na ba aikata haka ba. La ma adri ma taqulu, ban san abin da kuke faɗa ba, zai yiwu haka ne, amma dai ni ban sani ba. Gaira anna Allah azza wa jalla ya'lam, sai dai Allah maɗaukaki mabuwayi shi ya sani, anni kuntu amuru ala rajulaini, ina wuce mutum biyu, yantazi'ani, suna jayayya, suna husuma, fayadhkurani Allah ta'ala, sai su yi rantsuwa da Allah, su ambaci Allah, kowa ya ce na rantsi da Allah ni adda gaskiya, guda ya ce na rantsi da Allah ni adda gaskiya. Fa arji'u ila albayti, sai in koma gida, fa ukaffiru anhuma, sai in hisan musu kono, karahiyata an yuzkara Allah ta'ala illa bil haqqi, ina kyamat a ambaci Allah ba tare da gaskiya ba. Yace ni kan ina son Allah, ina da kusanci da shi, da ina wuce mutum biyu suna fada, suna kowa ya rance da Allah shi adda gaskiya, don kai ya zan gudan su an ya kira Allah akan rashin gaskiya ta kafara, sai in koma gida sai in hisan musu kono, in ce ya Allah ga kono nan, duk cikin su wanda yake ba akan gaskiya ba ga kono nan na hisan mai. Qala wa sai ce wa kana yakhruju ila hajatihi, ya kasance yana fita, shi Annabi Ayyub yana fita wajen biyan buƙata tai. Fa idza qadaha, idan ya gama biyan buƙata, amsakat imra'atuhu bi yadihi, sai mata ta tariko hannun shi, hatta yabluga, har ya kawo gida. Falamma kana zata yaumin, wata rana da ya kasance ya fita wajen biyan buƙata, abba alaihi, sai biyan buƙata ta ki fitowa. Yana zuwa wajen da yake tsuguna ya biyan buƙata, ranar da ya tafi abin ya ki fitowa, ya daɗe tsugunne. Fa au Allahu tabaraka wa ta'ala ila Ayyub, sai Allah ya yi ma Annabi Ayyuba wahayi. Watan da suka faɗi haka abin ya damai lokacin, sai roki Allah. Bai roki Allah kafin haka ba ne ya kuranye mai, sai wannan lokacin sai Allah ya kira Annabi Ayyuba alaihi salam, ya ce mai urkub bi rijlika, yanzu ka shuri kafarka nan inda kake wajen da ka zo biyan buƙata, ka shura kafarka ga ƙasa. Hadha muktasalun, wani ruwa zai fito sai ka yi wanka da shi, baridun, ruwa ne mai sanyi, sai ka koma shura kafarka, wa sharab, sai wani ruwa ya fito sai ka sha. In ka sha ka yi wanka da shi, to shikenan Allah zai tafiyar da abin da gare ka na ciwo. Fastabatu, sai mata ta ga ya daɗe, bai saba dadewa haka ba. Faltafatat, sai ta juya ta diba ta gani me yake aukuwa. Tanzur, tana gani cewa me tsaye da shi, bari in shiga in gani. Fa aqbala alaiha, sai ga ya taho inda take. Qad azhaba Allahu ma bihi min albala'i. Annabi sassa ya ce Allah ya tafi da duk abin da gare na bala'i, ya komo lafiya kalau kamar bai taba wani ciwo ba.
Wa huwa ahsana ma kana, ya kasance mafi kyawun yadda yake dama, ya fi da kyau. Falamma ra'atu, lokacin da ta gane, qalat, sai ta ce, ai barakallahu fika, Allah ya ma albarka wannan mutumin. Hal ra'aita nabiyallahi hadha almubtala? Baka ga annabi Ayyuba ba wanda Allah ya jarabta shi ne ka nema wannan wurin? Me yasa ta tambaito? Fa wallahi ala zalika, tace ina rantsuwa da Allah akan haka, ma ra'aitu rajulan ashbaha minka id kana sahihan, ban taba ganin mutumin da ya kama da annabi Ayyuba ba sadda yana lahiya lau kamar kai, sai dai kai ka fi shi kyau. Qala fa inni ana huwa, ya ce ni ne annabi Ayyuba. Qala wa kana lahu andarani, ya kasance yana da rihewa guda biyu wanda yake salil qamhi, wanda yake sa alkama, wa andarul lishay, andarul lil qamhi wa andarul lisha'ir, rihewa ɗaya ta alkama, rihewa ɗaya ta sha'ir. Fa ba'atha Allahu ta'ala sahabataini, sai Allah ya aiku girgije guda biyu. Falamma kanat ihdahuma ala andaril qamhi, lokacin da girgijin ɗaya ya zo ga rihewa tai ta alkama, afragat fihi dhahaba, sai ta cika shi da zinari, hatta fa ba har zinarin ya cika ya dinga zuba. Wa afragatil ukhra fi andari sha'iri hatta fada, ita kuma ɗaya ta zuba azurfa a ɗayan har sai da ya cika ya abin nan. Wannan Ibn Jarir Tabari ya ruwaito wannan kissa da Ibn Abi Hatim, kuma dukkaninta da isnadi ingantacce. Kun ga annabi Ayyuba shekara ta 18 cikin bala'i, sai ya kasa roƙon Allah, ya kasa roƙon Allah don kunyar Allah da yake ji. Yake cewa Allah ya yi min ni'ima shekara da shekaru kafin ya jarabce ni, daga kafin in yi raki in roƙai ya ɗauke min wannan, sai na yi shekarun da ni yi cikin ni'ima. Amma da aka yi shekara 18, sai aka zo ana zargi ne da rashin alaƙa ta da Allah. To domin ya bar antar da kai ne kuma ya nuna alaƙa ce da Allah alaƙa ce mai kyau, sai wannan addu'a. Shine Allah ya ce wadhkur abdana Ayyuba, ka ambaci bawan mu Ayyuba. Da ya tashi addu'a sai ya ce da ladabi ga Allah, sai ce izna da rabbahu, lokacin da ya kira ubangiji ne, anni masani shaytanu, sai ya jingina abin da ya same zuwa ga shaytan, cewa ya Allah, shaytan ne ya kawo min wannan musiba da bala'i, binusbin, ya shafan da wahala, wa azabin, da azaba. Haka mumini ya kamata ya koda yaushe, ba a jingina sharri ga Allah.